Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta dakatar da karɓar harajin kashi 4 da hukumar hana fasakwauri ta ƙasa kwastam ta ɓullo da shi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa manyan daraktoci a hukumar yankin Arewa ta Tsakiya. Gwamnan jihar Niger Umar Bago ya tabbatar da aniyarsa na ci gaba da bayar da goyon baya ga hukumomin tsaro a jihar. Yayin da jam'iyyar APC a Rivers ta yi kira ga gwamna Fubara da aka dakatar da ya ɗauki matakin komawa jam'iyyar bayan dawowarsa kan mulkin jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafi. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta dakatar da aiwatar da haraji kyauta na kashi 4% da hukumar kwastam ta Najeriya ta ɓullo da shi akan duk wasu kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Matakin, wanda ministan kuɗi Wale Edun ya sanar, ya biyo bayan damuwar da masu shigo da kaya, masana harkokin kasuwanci da sauran masu ruwa da tsaki a wato da masana'antu ke yi game da illolin da harajin ke haifarwa. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 15 ga watan Satumban nan kuma aka aika ta zuwa ga Kwantarola Janar na hukumar, Edun ya bayar da umarnin dakatar da harajin nan take. Wasiƙar mai ɗauke da sanya hannun babban sakataren ayyuka na musamman na ma'aikatar kuɗi, Mr. Raymond Omati, ta bayyana cewa an gabatar da tattaunawa to an gudanar da tattaunawa da masu ruwa da tsaki da masana da jami'an gwamnati da abin ya shafa da dama, wanda ra'ayoyinsu ya nuna cewa harajin zai kawo babbar illa ga kasuwanci da kuma tattalin arzikin Najeriya. Sanarwar ta ƙara da cewa masu ruwa da tsaki, musamman masu shigo da kaya da masu hada wato hada-hadar kasuwanci, sun sha gargaɗin cewa harajin zai ƙara taɓarɓarewar hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙara farashin kayayyaki tare da raunana ƙarfin ci gaban Najeriya, wanda kuma hakan zai dawo wato zai dagula ƙoƙarin da ake yi na saukar da farashin kasuwanci wato na saukar da tsadar kasuwanci a ƙasar. Ministan ya ce dakatarwar na da nufin samar da tsari da ci gaba da tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki da kuma yin nazari sosai kan tsarin haraji da kuma tasiri da dogon lokaci kan tattalin arziki a Najeriya. Idan ba a manta ba, a watan Afrilun shekarar nan, kwantarolan hukumar kwastam Adeniyi ya sanar da shirin sake dawo da harajin kashi 4 bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a kai. Sai dai ma'aikatar kuɗi ta fayyace cewa dakatarwar ba sokewa ba ce, amma ya zama dole don sake tantance illolin harajin, inda ta jaddada ƙudurin gwamnati na daidaita samar da kuɗaɗen shiga da bunƙasar tattalin arziki. Ma'aikatar kuɗin ta kuma ce tana fatan yin aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar kwastam da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa don samar da kuɗaɗen shiga mai inganci da daidaito wanda ke tallafawa kuɗaɗen shiga na gwamnati ba tare da kawo cikas ga harkokin kasuwanci ko daidaita tattalin arziki ba. Ana sa ran gwamnatin za ta ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki da suka haɗa da ƙungiyoyin kasuwanci, masu jigilar kaya da masu shigo da kaya don tsara tsarin adalci wanda ba zai wuce gona da iri ba. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin manyan daraktocin hukumar raya yankin Arewa ta Tsakiya. Sanarwar wadda aka fitar a yau Talata A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun ya fitar, waɗanda aka naɗa sun haɗa da wato Bilgos Sinni, Aisha Ibrahim, James Oluko, Muhammad Bashar da kuma Atika Ajanna. Sanarwar ta ƙara da cewa daraktocin za su taimaka wa hukumar wajen gudanar da ayyukanta. Tinubu ya buƙaci manyan daraktocin da su yi aiki kafaɗa da wato kafaɗa da kafaɗa da hukumar gudanarwar ta NCDC wajen inganta da haɗa kan ci gaba mai ɗorewa na shirya Arewa ta Tsakiya. An dai kafa hukumar ta NCDC ne a watan Fabrairun shekarar nan ta 2025 bayan shugaban ƙasa ya sanya hannu kan dokar hukumar ci gaba da wato ci gaban Arewa ta Tsakiya. An kafa hukumar ne domin samar da ababen more rayuwa da magance matsalolin muhalli da bunƙasar tattalin arziki a faɗin jihohin yankin ta Arewa ta Tsakiya, wanda rashin tsaro, ambaliyar ruwa da sauran koma baya ke ci gaba da samun yankin. Jihohin yankin Arewa ta Tsakiya sun haɗa da Benue, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger, Plateau da kuma babban birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago ya tabbatar wa hukumomin tsaro da cibiyoyin gwamnatin tarayya a jihar cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bayar da goyon baya don tabbatar da ingantaccen tsaro da samar da ingantattun ayyuka. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Bolagi Ibrahim ya fitar a yau Talata. Ya ce Bago ya yi wannan alkawari ne a lokacin da ya karɓi bakuncin sabbin shugabannin hukumar tsaro da aka naɗa da kuma coordinator gwamnatin tarayya a jihar. Hukumomin da suka yi kai wa gwamnan ziyara sun haɗa da jami'an hukumar shige da fice ta ƙasa da jami'an tsaron farin wato kare fararen hula NSCDC da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta tarayya da kuma coordinator hukumar sa ido ta jihar Niger. Gwamnan ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa, inda ya buƙaci wato hukumomin da su ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya kuma ƙarfafa gwiwar jami'an da su inganta al'adun kula da su bisa ayyukan gwamnatinsa da ke ƙoƙarin ganin ayyukan ci gaba cikin sauƙi an samar da su. A ɓangaren jami'an da suka kai wa gwamnan ziyara sun yaba wa ayyukan raya ƙasa da gwamnan ke yi a jihar, sun kuma amince da tallafin da ake baiwa ma'aikatan gwamnatin tarayya da hukumomi a jihar, tare da yin kira da a ƙara ba su taimako musamman ta fuskar kayan aiki don taimakawa ayyukansu, tare da bayar da tabbacin bayar da goyon baya ga gwamnatinsa. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallo tare da sauraron labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labarin zai ɗora. Jam'iyyar APC reshen jihar Rivers na ƙoƙarin shigar da gwamnan Siminalayi Fubara da aka dakatar cikin jam'iyyar a daidai lokacin da jihar ke shirin gudanar da bikin sake miƙa masa mulki. Kakakin jam'iyyar APC a Rivers, Jalingo Nwoju, ne ya yi wannan kiran a yau Talata a lokacin da yake hira da shi a gidan talabijin na Channels. A cewarsa, idan da shi ne gwamnan jihar Fubara da aka dakatar da wato da dawowarsa a ranar Alhamis, zai sanar da sauya shekarsa zuwa jam'iyyar ta APC. Ya buƙaci gwamna Fubara da ya koma APC, kuma za su yi murna da karɓar gwamnan a cikin jam'iyyar. Da aka tambaye shi ko Fubara zai jagoranci jam'iyyar ta APC a Rivers wato idan ya sauya sheƙa, kakakin na APC ya ce hakan yana kai tsaye. A ranar Alhamis mai zuwa ne dai ake sa ran dakatarwar gwamnan jihar Siminalayi Fubara zai koma kan karagar mulkin jihar bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da shi tsawon watanni 6 tare da naɗa gwamnan riƙo a jihar Vice Admiral Ibok-Ete Ibas. A halin yanzu gwamnan riƙo na ci gaba da shirye-shiryen gudanar da miƙa mulki a ranar Alhamis, wanda zai kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers.
Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da laifin sata da kuma karɓar dukiyoyin da suka sace bayan sace kifi da kuɗinsa ya kai Naira 750,000 a wata gona da ke Lafai Gwari a ƙaramar hukumar Chanchaga ta jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Wasiu Abiodun ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Abiodun ya bayyana cewa a ranar 8 ga watan Satumban nan wasu mutane biyu, Hussaini Garba da Umar Ɗanfulani, 'yan yankin Lafai Gwari, sun haɗa baki tare da kutsawa cikin wata gonar kifi inda suka kwashe kifin da kuɗinsa ya kai Naira 750,000 a lokuta da dama. Ya ce daga baya an kama Garba, kuma a lokacin da ake masa tambayoyi ya amsa laifinsa, inda ya bayyana sunayen mutane uku da suka karɓi kifin da aka sace da suka haɗa da Ahmad na Lafai Gwari, Ibrahim Musa na Tungan Goro da Abdulaziz Bawa na City Gate. Daga baya an kama waɗanda ake zargi kuma an gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan dai ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Khadija Ahmad Tar, a madadin Musa Abubakar nake cewa fatan za ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.